Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu daga ƙasar Najeriya zuwa Jamhuriyar ta Nijar. Wanda a cikin labaran namu za ku ji cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ra'ayoyi sun ci gaba da bambanta akan batun wato shawarwarin da aka ba wato gwamnatin CNSP ta wato Birgediya a Janar Abdurrahman Tchiani na wato duba wasu lamura da wato ya kamata wato gwamnatin Nijar ɗin ta yi. Sai dai a wannan lokaci akwai wasu abubuwa da ya kamata wato gwamnatin Nijar ta duba kuma ta kasance ta yi taka tsantsan a kansu domin tabbatar da wato abin kyautawar da ta yi a ƙasar ta Nijar ba tare da ta shafa wa kanta wato kashin kaji ba. Musamman akan batun da wasu 'yan ƙasar ke tabbatar da cewa suna buƙatar wato gwamnatin CNSP ta Birgediya Janar Abdurrahman ta tabbatar da cewa ta sauke wato tafarkin demokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar domin wato tabbatar da wato mulkin soji mai ɗorewa a ƙasar ta Nijar. Sai dai tun a lokacin wato ka san cewa gwamnatin Nijar ta tabbatar da wato tafarkin demokuraɗiyya wanda ya kasance wato tafarki ne wanda ba zai cutar da talakawa ko ya ci zarafin wato wasu 'yan ƙasa ba. Sai dai kawo har yanzu masana sharhi na ganin cewa wannan batu gwamnatin Nijar kar ta aminta da wato sauke wato tafarkin demokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar da sauran wasu irin abubuwa da wasu ke kawowa, wanda babu shakka idan gwamnatin Nijar ta ɗauke su, to fa babu shakka gajiyar da take ci a wannan lokaci na ɗimbin nasarori da kuma goyon baya da 'yan ƙasar ke bata, to fa za ta iya rasa su a wani lokaci. Sai dai babu shakka ka san cewa kawo har yanzu gwamnatin CNSP ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani a ƙasar ta Nijar tana ci gaba da samun goyon baya, musamman akan batun wato ci gaba da ake kawowa na wato haƙar ma'adanai da kuma wato haƙar man fetur, wanda tun zuwan wato mulkin soji a ƙasar ta Nijar aka fara wato haƙar man fetur da sauran irin abubuwan da gwamnatin CNSP ɗin ke kawowa tun bayan lokacin da ta hau wannan mulki, wanda yanzu haka gwamnatin CNSP ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani babban burinta shine ta ga wato ta inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Nijar baki ɗaya. To ma sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka ka san cewa a wato batun da wato ƙasar ta Nijar ke fama da shi na wato idan muka duba kan batun tsaro, gwamnatin CNSP ɗin na ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe, musamman wato ƙasar Rasha, ganin wato za ta tallafa mata da makamai ko kuma wato sojoji domin tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Nijar da kuma wato Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda irin wato matsalolin tsaron da wayannan ƙasashe na yankin Sahel ke fama da shi, wanda hakan ne sa wato suka haɗe kansu guri guda suka tabbatar da wato ƙungiyarsu guda ɗaya wato ta AES, wadda za ta taimaki wato kowace ƙasa a cikinsu idan tana cikin wani hali. Wanda kuma ka san cewa ƙasar Nijar a da ta kasance tana hulɗa da wato uwar gijiyarta wato ƙasar Faransa, wadda ƙasar Faransa ita ce ta yayi wato wayannan ƙasashe guda uku na ƙungiyar AES. Sai dai a wannan lokaci an yi baram-baram, domin babu shakka.
Ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso sun kori wato sojojin Faransa daga ƙasashensu da kuma wato jakadun Faransa daga ƙasashensu. Wanda kuma kawo har yanzu sojojin Faransa, wanda kawo har yanzu ƙasashen wato Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali na ayyanar da wato ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha domin za ta tallafa masu domin tabbatar da wato sun kawar da dukkan wani ɗan ta'adda da ke fama da wato da ke kawo hare-hare a wayannan garuruwa, a wayannan ƙasashe na wato yankin Sahel na Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali. To masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi.